Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Litinin 6 ga watan Afrilun shekara ta 2026 miladiya. Tabbas wannan rana ana iya cewa rana ce kawai da za mu yi shawagi a duniyar ƙwallon ƙafa ko shakka babu, la'akari da cewa duk wasannin an murza su a ranar Asabar. Duba da cewar akwai wasanni a tsakiyar mako, gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, jerin ƙungiyoyi irin su Real Madrid, Barcelona, Arsenal da ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich duka za su murza leda ƙwarai da gaske a tsakiyar mako mai zuwa. Yasa duk yawanci wasannin sun ya kasance a ranar Asabar. Ko ba a murza leda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Yasa abubuwan ma suka zo da sauƙi a haka ƙwarai da gaske ko shakka babu, la'akari da cewar duk an tara wasannin a ranar Asabar an buga su domin shirya tunkarar mai gasar cin kofin zakaru wa jerin ƙungiyoyin da suke murza leda a wannan gasa na cin kofin zakaru ko shakka babu. Don haka a yau kamar yadda na gaya maka, shawagi za mu yi a duniyar ƙwallon ƙafa ko shakka babu. Za mu leƙa birnin Barcelona ƙwarai ku da gaske. Za mu leƙa birnin Barcelona a daidai wannan lokacin mu ji shin menene abin da yake faruwa. Ya bayani kan maganar raunukan 'yan wasa, musamman raunin ɗan wasa Marc Bernal da shi da Ronald Araujo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Akwai bayanai ƙwarai da gaske, har ma da ɗan ƙarin bayani takaitacce da muke ɗauke da shi kan maganar jan katin ɗan wasa Gerard Martin da aka janye shi ƙwarai da gaske. Ana ga maka yana buƙatar ƙarin lokaci ko nima gaskiya. Ƙwarai ku da gaske, to da alama dai yanzu na samu ƙarin lokacin kuma na samu cikakken bayanin da nake buƙata kan wannan al'amarin ko shakka babu. Kazalika za mu leƙa sansanin Real Madrid a daidai lokacin da suka shiga shirye-shiryen tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Akwai ɗiban 'yan kallo fa karawa da bayan nan ba, alhajin Allah akwai ɗiban 'yan kallo, amma ba wannan ba ne damuwar mu tukuna a daidai wannan lokaci. Za mu dubi wani ɗan takaitaccen tarihi wanda mai horaswa Alvaro Arbeloa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin ya kafa a daidai wannan lokaci. Tarihi ne ba mai kyau ba gaskiya, amma in mun shiga sansanin ƙungiyar zaka ji wannan ƙarin bayanin ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Ya kamata mu leƙa sansanin Arsenal gaskiya. Ka san akwai danne ƙirji da muka saba yi waɗanda aka duke su ko shakka babu, ko waɗanda suke cikin ƙalubale, ko waɗanda suka sha wuya. Arsenal suna cikin ƙalubale, sun sha wuya kuma sun ji jiki ƙwarai da gaske. Don haka dole musu wannan danne ƙirjin da muka saba a daidai wannan gabar. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Manchester City da Chelsea a gasar cin kofin FA ma akwai ƙarin bayani ƙwarai da gaske, la'akari da cewar an fidda jadawali na jerin ƙungiyoyi da za su taka leda a gasar cin kofin FA wasan kusa da na ƙarshe semi final a wannan gasa ko shakka babu. Duk za mu dubi bayanan. 'Yan manyu kar zo su buga mana hankali ce ba mu yi bayani ba akan ƙungiyar kwana biyu. To akwai bayani, na je na binciko na samo abin da na iya samowa. Dole mu leƙa kasuwar musanyar ɗan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United bayan mun duba kalaman tsohon ɗan wasan ƙungiyar Ryan Giggs a daidai wannan lokaci. Giggs ya yi bayani kan mai horaswa Michael Carrick a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Za mu dubi duka waɗannan bayanan a daidai wannan gabar idan ka kasance tare da ni ko shakka babu. Sarkin yaƙin Arsenal Yusuf ya je ya kwaso matsin lambarsa an doke su da Southampton. Ya zo ya samu ana tafka muhawara tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Barcelona bayan an doke Real Madrid. Ya zo ya ce ani dan manyu ne. Kawai shi a bayani wai ai akwai lokutan da za a zo ana buga leda a gasar cin kofin zakaru, akwai bayani a sai tsaya na ta bayani akan manyu. Yadda ka san ni nake nemo labaran da kaina ko kuma labarin da nake ganin dama a ce ga wanda zan iya kawo. Ai ba ni da wannan, ba wannan hurumin Allah. Kai dai kawai ka riƙe zafin kanka, ai shako shikenan, kai dai ka riƙe shanku da aka yi kawai mutumi na ka shiru. Shi ya ce masa a'a, ni ba abin da ya haɗa ni da manyu, ina Southampton wallahi. Ina Southampton. Alhaji Aliyu Salam ta Gombe ne da shi da bana suka kama sun ga maka. Suka dinga musu rubdugu. Rabi'u malam na ga maka bakin su ya rufe ga baki ɗaya. Bana su bi fa kawai da shi da Alhaji Aliyu Salam su bi suka musu rubdugu ga baki ɗaya suka sallame su. Wallahi na ga maka Elias Awwal suna ta wani dogon jabi. Daga baya ne ma na ga Hassan Keson ya zo. Shi ma na ƙungiyar ta Barcelona. Allah kyauta, in Madrid sun ba da kunya saboda Abelu ya jika muku aiki. Sai can da rana ma daga Umar Mu'az da ƙungiyar ta Real Madrid ya fito zo da magana nan. Yace min ai Abelu ya kore shi, nake Allah sarki abokina. Amma a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za mu faro bayanan ko shakka babu, la'akari da cewar kamar da na gaya maka akwai ƙarin bayani da muke ɗauke da shi kan maganar jan katin ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Gerard Martin da aka soke wannan jan katin. Bayani shine dama na ga maka.
Dole kamar da na saba za mu ba da muhimmanci wa ba'asi daga bakin wannan kwamiti na alƙalan wasan gaskiya. Kuma bayanin haka yake ko shakka babu. Kamar yadda na kalli wani bayani ne, wani na magana, wallahi yadda ka sani yake shi bai ma san me zai ce akan al'amarin ba, la'akari da cewa akwai ruɗu da yawa a ciki, yana buƙatar lokaci kafin ya tantance bayanin, ya sake kallon faifan bidiyon da kuma karanta bayanai daga sassa daban-daban da kuma tsare-tsare da dokokin gabaki ɗaya. Ka san shi daftari na tsare-tsare da dokokin gasar cin kofin league yana da yawa, bayanin yana da yawa a cikinsa. To irin wannan takun da Gerard Martin ya yi wa ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid irinsa akwai bayani sak da ya fito kan irin wannan al'amarin. Bayani shine idan har ya zamana cewar ƙwallo ka buga, kamar yadda na yi bayani, in har ya zamana cewar ƙwallo ka buga kuma abokin wasan ka shi ya shigo da ƙafarsa ya samu ƙafarka a wannan wurin, to babu wani uzuri da za a yi a wannan wurin sai dai a ce tabbas kuskure kai na taka shi. Saboda me? Saboda shi ya shigo da ƙafarsa ya same ka. Kuma yanzu magana ta domin Allah fi sabilillahi, har za a yi adalci wa ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar da nake faɗa kullum, Gerard Martin, a ina ake son sa ƙafarsa a wannan wurin? Shi ne da ƙwallo, saboda ƙwallon shi ya bugo ta, ta zo ta bugi ƙafar ɗan wasan Atletico Madrid. Bayan ƙwallon ta bugi ƙafar ɗan wasan Atletico Madrid, shi kuma ya wulla ƙafarsa a wannan wurin. To dama ya da so kake yanke ƙafar ya jefar ne, ko kuma so kake mai da ƙafar baya? Ai ba zai ba, ya riga ya buga shi kenan. Iyakaci ƙafarsa birkinta shine idan ƙwallon ta tafi ƙafarsa ta sauka ƙasa. A ƙoƙarin sauka ƙasa ya samu ƙafar ɗan wasa wato na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Kuma dokar ta ce idan dai ba wai ɗaga ƙafa kai kai tsaye ka tunkari abokin wasan ka ba, a garin sauke ƙafa ne ka taka ƙafar abokin wasan ka, to ba jan kati ba ne wannan. Ana iya ba da shi a matsayin katin gargaɗi tunda abin ya faru ne a matakin haɗari. Ina ganin Umar Ma'azu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yana wallafa hoton a shafinsa na WhatsApp, yana cewa wai su ne ake taimakon su ne ƙungiyar hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA. Ai ba ruwan hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ma a cikin wannan harkar. RFEF ne, hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya, sai hukumar alƙalan wasa, sai kuma gasar cikin kofin La Liga gabaki ɗaya. Ba ruwan hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya a cikin wannan lissafin ko shakka ba. To shine bayanin. Wannan ba jan kati ba ne la'akari da dukkan waɗannan bayanan da muka samu, kuma alƙalin wasan ya yi kuskure da ya ba da jan kati a farko. Na'urar VR ta yi aikinta ta hanyar da ya dace wajen tace wannan bayanin, ta nuna masa ainihin abin da ya faru, kuma ya janye wannan jan kati gabaki ɗaya. Haka lissafin ya zo kuma haka bayanin yake a daidai wannan lokaci. In har ka duba tsare-tsare da dokoki da suke daftarin hukumar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya da dukkan wasu abu da suka shafi bayanin alƙalan wasa. Wannan fa ba ra'ayin Nazir Jarmaji ba ne, a'a, mun yi amfani ne da dokoki da tsare-tsare da suka fito a cikin littattafai na tsare-tsare da dokoki a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Shikenan magana ya ƙare. Ka san dama haka muke mu, ba ma yanke hukunci kai tsaye mu faɗi ra'ayin mu, a'a, muna amfani da dokoki da abin da tsari ya ce da abin da doka ta rubuta gabaki ɗaya a daidai wannan gaɓar ƙwarai da gaske. To yanzu dai kamar da ka sani, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sa kanta a matakin lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya idan har ta ci gaba da tafiya irin wannan matakin. Yanzu an bayyana cewa idan har ƙungiyar ta Barcelona da Real Madrid kowa ci gaba da lashe wasanninsa, duka suka lashe wasanninsu guda huɗu da ke tafi a gaba, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta samu damar da za ta tabbatar da cewa ta kawo ƙarshen dukkan wani bayani ma gabaki ɗaya dangane da gasar cin kofin La Liga gabaki ɗaya, wasan hamayya na El Clasico da za a murza a gasar cin kofin La Liga. To a wannan wasan in har suka shiga gaba da tazarar maki 10, ana iya cewar Barcelona ta in ta ga dama ta ce ba za ta ƙara buga wasa a gasar cin kofin La Liga ba. A ƙarshe dai dole a ɗauki kofin a ba su. Tunda ai mako na 34 ne. To daga mako na 34 ko saura wasa huɗu. Ka shiga gaba da maki 10, a to saura ma suna buƙatar ƙarin maki 2 ashe. To suna buƙatar ƙarin maki 2. Kaga suka yi nasara ɗaya shikenan. In har suka doke Real Madrid suka yi nasara guda ɗaya, magana ya riga da ya ƙare. Lissafi ya kammala ƙwarai da gaske a fafutukar sa na neman lashe gasar cin kofin La Liga. Shi yasa in ka lura ya ma bayyana cewar sun riga sun lashe gasar. To yanzu babu abin da ya rage ai. Ba wani abu da ya rage gaskiya a gasar cin kofin La Liga. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sa kanta a matakin da yanzu in har ta yi asarar gasar cin kofin La Liga, kana iya cewa sun zama Arsenal. Ƙwarai ku da gaske kana iya faɗa, ko kuma ka ce sun zama a cikun ƙasar Ingila. Ƙwarai kuwa haka bayanin yake, ko in ce ƙasar Sifaniya kai afuwa. Sosai ma kuwa, amma yanzu sun riga sun sa kansu a mataki mai kyau kamar da Flick ya bayyana, tazarar maki 7 tazara ne mai kauri a wannan matakin da ake ƙwarai da gaske a kakan wasa. Kazalika na yi bayani cewar muna ɗauke da bayani kan maganar raunin ɗan wasa wato Ronald Araujo, ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Barcelona, da shi da Marc Bernal. To Barcelona ta fidda bayani, ta tabbatar da cewar Araujo rauninsa ba rauni ba ne, ɗan takaitaccen matsala ne, kuma tabbas Zai kasance a shirye domin tunkarar Atletico Madrid a ranar Laraba mai zuwa, kamar yadda wannan rahoto daga shafin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya bayyana. Rahoton ya tabbatar da cewa babu wani matsala ƙwarai da gaske, zai kasance a shirye domin tunkarar wannan wasa, yayin da shi ko Marc Bernal, bayanan sun tabbatar da cewar ya samu rauni, kuma tabbas yanayin murmurewarsa shine abin da zai tabbatar da kwanakin da zai yana jinya kafin ya dawo fagen daga a cikin sansanin Barcelona. Bayanan sun tabbatar a wani ɓangare, bayanan sun nuna cewar ɗan wasan yana iya kasancewa a shirye domin tunkarar wasa na biyu tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a filin wasa na Wanda Metropolitano. Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. To za mu jira mu gani dai. Yanzu za mu jira mu gani yadda aka shiga wannan mintin. Kowa yana buƙatar ɗan ƙwallon sa ya kasance akan ganiyarsa ne saboda ya taka rawar gani a lokuta masu muhimmanci domin ceto ƙungiyarsa abin da take buƙata a daidai wannan gaɓar, ko shakka babu. Ina ta bayani kullum, kana ji ina cewa Barcelona an gina su ne saboda zura ƙwallo a raga. Yanzu haka ban ƙara tabbatar da wannan bayanin ba sai da na kalli alƙalmar ƙididdiga da ake yin kamanceceniya da tawagar mai horaswa Luis Enrique lokacin da yake horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Saboda an bayyana cewa a tarihin Barcelona gabaki ɗaya, Hansi Flick da shi da mai horaswa Luis Enrique su ne masu horaswa guda biyu kacal da ƙungiyarsu ta zura ƙwallaye 300 a wasanni 107 a tarihi gabaki ɗaya. Ƙwallo 300 a wasa 107. Ƙwallo 300 a wasa 107, kan bala'in da. Bana lissafi ya nisa a cikin sansanin Barcelona, na gaya maka. Billahi lazi lissafin ya yi kauri ƙwarai da gaske. Kuma idan baka manta ba, a shekarun baya mai horaswa Luis Enrique yana da Lionel Messi, yana da ɗan wasa Neymar, yana da Luis Suarez, akwai Andres Iniesta, a wani mataki ma har Xavi Hernandez a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona, duk a tsakiyar fili, da Sergio Busquets, gwaskansu gaba ɗaya kenan, la ilaha illallah. To da wannan tawagar in baka sha ƙwallo 1000 ba, ya zaka yi? Me kake so kai? Messi ba da Messi a tawagar a wannan lokacin suka yi wannan bala'i. Yanzu ba Messi, yanzu ba Messi, ba Neymar, ba Luis Suarez. Hasali ina da tabbacin ƙarƙashin jagorancin Hansi Flick ba wani ɗan ƙwallo da ya zira ƙwallo 100 har yanzu. Babu wanda ya zira ƙwallo 100 a tawagar Barcelona har zuwa wannan lokacin da muke magana da kai. Ƙwarai kuwa, wanda zai iya zuwa kusa da ƙwallo 100 ma Robert Lewandowski ne a cikin wannan ƙwallo 300 da aka sha. To hakan ya nuna maka sun baza ƙwallon ne a tsakaninsu. Na san dai Yamal ya sha, tabbas ya sha da yawa, Raphinha yana da ƙwallaye da yawa shi ma ƙwarai da gaske, sai Lewandowski shi ma da ya zira ƙwallaye da dama a cikin wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma duka idan ka kalle su kai, lokacin da Flick ya zo Barcelona fa, ina ga lokacin gabaki ɗaya Lamine Yamal kakan wasa guda ɗaya taka wa Barcelona. Ƙwarai kuwa, kakan wasan ma ba cikakkiya bace in ba kuskure nake ba. Saboda ai sai da Flick ya zo ya samu kakar wasansa cikakkiya na farko a wannan lokacin. Ƙwarai, to Raphinha kan ma da lokacin da Flick ya zo Barcelona ba ɗan ƙwallo ne da ake ta hayaniyan a sayar da shi. Ni da tashi na tsaya nake muku a maganar sallamar Raphinha ba ta taso ba. Lewandowski ko tabbas muna da bayani ko lokacin da yake Borussia Dortmund, lokacin da yake Bayern Munich, mun sani ƙwararre ne, masanin raga ne, ɗan ƙwallo ne mai nagarta shi ko shakka babu. To waɗannan 'yan wasan fa, su Ferran Torres su ne 'yan bencin sa, sai wani ɗan shirme Marcus Rashford, su ne 'yan bencin sa fa a cikin wannan toga. Amma duk da haka ƙungiyar ta zura ƙwallo nawa? Ana maganar ƙwallo 300 a wasanni 107 kacal. Ta zo kan kankan da tawagar Luis Enrique wanda suka zura irin waɗannan ƙwallayen ƙwarai da gaske lokacin da Messi, wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or guda takwas a tarihinsa na murza leda, da Luis Suarez wanda ya lashe takalmin zinari lokacin da Messi da Cristiano suke taka wasa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, da Neymar wanda tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG suka kalli nagartarsa ya kai a saye shi da kuɗaɗe zunzurutu euro miliyan 222. Babana, Flick ya yi bala'i. Maganar gaskiya Flick shi yasa ni ba zan taɓa rena shi ba. Saboda na san irin rawar da ya taka, na san irin ƙoƙarin da ya yi, na san irin gudumar da ya ba wannan tawaga. Waɗannan lambobin sun ƙara tabbatar maka da wannan aiki da mai horaswa Hansi Flick a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Masu bayani su ta bayanin su, amma waɗannan lambobin sun gaya mana bayanin na gaskiya shine wannan mai horaswa aiki tuƙuru. Bara mu je sansanin Real Madrid, nan ne zaka ƙara samun tabbaci da cewa wannan mai horaswa aiki ko shakka babu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ka san a farkon faifan bidiyon nan na yi bayanin cewar mai horaswa Alvaro Arbeloa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya kafa tarihi a cikin sansanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske, amma sai dai na riga na muku albishir ɗin cewa tarihin ba wai mai kyau ba ne gaskiya. Alƙalumar ƙididdiga sun tabbatar da cewa a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan ƙarni na 21 da muke ciki, ba a taɓa samun mai horaswa wanda A wasanninsa guda 18 na farko ya rashin nasara guda biyar, kuma aka bar shi yana horar da ƙungiyar ta Real Madrid, ba a kore shi ba sai mai horaswa Alvaro Arbeloa, kamar da alƙalman ƙididdiga suka tabbatar. A wasa 18 ya rashin nasara guda biyar. Ba a taɓa samun wani mai horaswa da ya haka a wannan ƙarni na 21 ba a kore shi ba daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sai wannan mai horaswa ƙwarai da gaske. Wasanninsa 18 na farko. Sosai ma kuwa nake tofa. Kaga in haka ne, wannan bayani ya nuna maka cewar matakin da Madrid take a baya yanzu kamar ta fara sauke shi kenan. Saboda ta fara amincewa da irin waɗannan ababen. Kai tsaye wannan bayanin yana gaya maka kullum abin da muke ƙara nanatawa ne a cikin sansanin Real Madrid. Su ba ruwansu da abin da ka musu jiya ko yau. Damuwarsu shine kawai ka ci musu yau. Kuma in ka tashi ci musu, ka ci musu yadda za su gamsu, kuma ka tabbatar da cewar ka kawo musu abin da za su riƙe a hannunsu a kodayaushe, shine babban damuwarsu. Amma Arbeloa bai kawo komai ba tukuna. Maganar gaskiya, ba wani kofi, ba wani mataki da ya saka Real Madrid na lashe wata gasa. Duk da sun yi ƙoƙari a gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske, amma wannan bayanin kamar yadda na gaya maka ya nuna Real Madrid ta fara sauke matakin da take ne a shekarun baya. Kai ka san dada ne a radin Allah da kai da mai horaswa Rafa Benitez rashin nasara nawa aka kore shi. Julen Lopetegui rashin nasara nawa aka kore shi, duk akan idon mu aka yi wannan. Billahi rashin nasara nawa duk suka yi. Mai horaswa Xabi Alonso wasa 28 rashin nasara biyar, ba a gamsu ba aka sallame shi gabaki ɗaya. Arbeloa amma shi yaron mai horaswa, wato menene sunansa, mai horas da ƴan kunci, yaron shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Florentino Perez ne ko shakka babu. Yanzu an bayyana cewa makomar Arbeloa gabaki ɗaya ta ta'allaka ne akan gasar cin kofin zakaru ko shakka babu. Duk abin da Real Madrid ta yi a gasar cin kofin zakaru shine abin da zai kasance makomar mai horaswa Alvaro Arbeloa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda wannan rahoto ya tabbatar ko shakka babu. An bayyana cewa Real Madrid duk da haka tana da yadda 100% akan ƙoƙarin wannan mai horaswa, ta amince da dukkan aikin da ya yi mata tuƙuru, amma kuma rashin nasara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca shine abin da ya fara dasa shakku a cikin zukatan mahukunta a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Nake to shikenan, amma ni mu da muna lissafin wai a bashi aikin ne na dindindin, sai a ga abin zai kasance. Duk da na san an bashi aikin na dindindin, Buhari Lawan yana iya tahowa ya mun duka saboda ni nace a bashi aikin. In ƙwarai kuwa, saboda shi dama tun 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 Buhari ya yi shiru ne kawai na kallon mu. Ya ga miki shiru kawai, dama shi yana kallon mu saboda ya san za a zo matakin da lissafi zai kwaɓe gabaki ɗaya. Yace to yanzu an zo wurin. Yace gasar cin kofin zakaru sai abin da aka gani. Yace to shikenan, bayan da yayi, amma Madrid ka ji tsoron su, ka ji tsoron su a gasar cin kofin zakaru. Kana iya musu duk abin da kake so a gasar cin kofin La Liga, amma gasar cin kofin zakaru ka jira. Yanzu abin da ya bani mamaki shine a kakan wasa biyu da suka gabata, da ga wannan alƙalman ƙididdiga ba, a kakan wasa biyu da suka gabata Real Madrid ta fafata wasan hamayya na El Clasico har guda biyar wanda aka doke ta a cikin su duka. Daga kakan da ta gabata zuwa yanzu ba. Daga kakan da ta gabata zuwa yanzu da muke magana da kai, Madrid ta buga wasan hamayya na El Clasico guda biyar wanda duka an doke su a ciki. Uku daga cikin biyar ɗin wasannin ƙarshe ne duka aka doke su a ciki. Sun fafata kaka biyu wanda yanzu na biyun da alama ba za su iya lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ba, wanda a wannan lokacin Barcelona ta lashe kofuna ɗaya har guda huɗu, kuma da alama za ta iya ƙara wani kofin kafin ƙarshen wannan kakan wasan. A hakan a tawagar Real Madrid akwai Kylian Mbappe, akwai Vinicius Junior, akwai Jude Bellingham. Duk da sun kashe euro miliyan 200 a kasuwar musanyar 'yan wasan da ta gabata. Idan baka manta ba, an sayi su Dean Huijsen, su Trent Alexander-Arnold, an kawo su Alvaro Carreras daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica, duka sun shigo tawagar ƙungiyar ta Real Madrid ko shakka babu. Amma duk da haka irin waɗannan bayanan suna fitowa, abin ya bani mamaki gaskiya. Ƙwarai kuwa, wanda fa da alama kamar hanyar da Madrid suke son bi hanya ce wanda kamar ƙarshen ta ya zo gaskiya. Abin da nake tunani kenan. Hanyar sannan fa kamar ƙarshen ta ne zo. Ya kamata abin da suka ƙoƙarin yi kasuwar da ta gabata da Arbeloa kamar shine mafita gaskiya. Saboda yanzu an fara gano lissafin nasu gabaki ɗaya. Kuma idan ka bincika zaka ga Barcelona su suna buga ƙwallo da salon su da dabaran wasan su da mai horaswan su da ya san lissafin sa, shi yasa duk suke wannan bala'i. Saboda da kakan da ta gabata zuwa yanzu nasara guda ɗaya da suka samu shine wannan wasan farko da suka buga a gasar cin kofin La Liga, wanda da yawa daga cikin magoya bayan Real Madrid ba su ba gamsu da shi ba. Mu ne dai muka fito muka yi ta kare mutumin mu lokacin Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Real Madrid. Yanzu dai ya tafi, a watan Mayu za a cure yayi. Ƙwarai kuwa, sai ga mutane da yawa wanda suke ta zagan mun Mbappe na.
Ana ta zagi mutane, suna ta bayani akan ana ta nace kai Madrid, rashin godiya Allah Madrid da yawa fa. Mbappe da ya sha ƙwallo 38 a wannan kakan wasan shi ne ake zagi yanzu. Inna lillahi. Na gaya maka Elias Awal ma mun fafata da shi, yana ta bayanin Mbappe ne jawo, Mbappe ne cuce su, ya samu damar makin da ya kamata ya zira ƙwallo, to shi kullum shi zai sha. Akwai lokacin da yake buƙatar taimako, kuma mutumin da ya jinyan kwana nawa, mutumin da ya jinyan wata nawa, daga dawowarsa kana tunanin haba ba fa mai sunan shi ba Ramsey ba ne ko Rosicky ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wanda kullum sun ji rauni suna dawowa ma ƙara kyau suke. Yana buƙatar lokaci, dole ne sai ya samu lokacin da zai ɗan warware, ya ɗan zira ƙwallo, ƙwarin gwiwar sai dawo kafin kai tsammanin zai ci gaba da taka maka rawa kamar Mbappe da kake gani kafin ya samu rauni. Allah ya kyauta, mu rabu da lamarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci kawai. Bari mu je Arsenal mu ji menene abin da yake faruwa a cikin sansanin wannan ƙungiya. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, abin da zai baka mamaki shine makonni 2 da suka gabata kafin wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao, bayani muke na cewar ƙungiyar tana iya lashe kofuna guda huɗu a wannan kakan wasan. Suna ta zancen quadruple, ana ta zancen quadruple. To aka doke su a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao, sai aka dawo treble. Abin da Nura Wailari, treble za a yi, treble za a yi. Yanzu Southampton ta zo ta kawo ƙarshen zance kan maganar treble gabaki ɗaya. Bature yake yanzu sun koma matakin double, kofuna biyu kenan. Suna harin gasar cin kofin menene zakaru ta nahiyar Turai da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma akwai rikici ba, akwai rikici saboda yanzu babban damuwar ita ce, ka gane, babbar matsalar shine yanzu kowa ya gane abin da zai yi doki Arsenal. Wallahi na gaya maka, a baya ana tsoron su, kowa gani ke koma ya fito ya ƙoƙarin zira musu ƙwallo abu ne mai wahala, za su ji jiki. Amma ka kalli karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton, za ka fahimci abin da nake gaya maka. Wani abin ba wahala, kawai ku saka a matakin matsin lamba, ku tara musu matsin lamba, ko ku tara musu gajiya, ku yi ƙoƙari na ganin cewa kun binne su, ku yi ƙoƙari na ganin kun tara musu wannan matsin lamba sai inda ƙarfin ku ya ƙare, za su buɗe muku ƙofa ku zira musu ƙwallo. Ai ka tuna abin da City suka musu, rubdugu in ji wasu, rubdugu suka musu, ina gaya maka. To haka Southampton su ma suka ƙi haƙura. Kai an kai matakin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton, bayan Arsenal ma ta warware ƙwallo ta hannun Victor Gyökeres, yaran suka ƙi su kwanta a gida. Wallahi fitowa suka yi aka ci gaba da buga ƙwallon. Ƙwarai kuwa, shi yasa da aka tashi a wasan, shi da kansa Arteta ya fito yana ta bayanin ya kamata 'yan wasan su tashi tsaya su ba da martani ta hanyar da ya dace, su yi ƙoƙari su jajirce domin ganin cewa sun taka rawan da ake buƙata, sun kuma tsira da mutuncinsu a cikin wasannin da suke fafata. Dan suna buƙatar wannan abin yanzu haka ba. Tunda ina magana ne dangane da gasar cin kofin zakaru, wasan da za su murza ina ga a ranar Talata da Sporting Lisbon wasa ne mai matuƙar muhimmancin da sai sun zage damtse, sun ɗame ɗamara, sun kuma yi aiki tuƙuru tare da neman nasara a wannan wasa ta hanyar da ya dace ko shakka babu, la'akari da abin da muka gani a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ɗin. Kana iya cewa ai babu ɗan ƙwallon su, Declan Rice bai buga ba, ɗan wasa Bukayo Saka baya nan, William Saliba ma ina ga bai buga wasan ba ƙwarai da gaske, tunda su Christian Mosquera ne da shi da Gabriel, wanda Gabriel ya samu rauni a cikin wannan wasa. Kana iya cewa Jurrien Timber ma babu shi, Benjamin White ne zo kwafsa ya ba da kyautar ƙwallo a zira raga. Amma magana ta domin Allah, magana ta fi sabilillahi, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal idan ka ce za ka ɗauki ɗan wasanta kai kamanceceniya da abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton take da shi, babana in ka haɗa za ka ga bambancin ya kai a ce dama Arsenal ta samu nasara a wannan wasa ko ma da yayi ne ta tunkari wannan wasan. Amma ban samu ba, saboda a ƙwallon gabaki ɗaya da aka buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton ne take nuna cewa ta fito neman wannan wasa 100%. Wallahi na gaya maka kuwa. To haka dai lissafin ya zo. Ka san dama ba kowa ba ne ke samun abin da yake buƙata. Wasu haƙuri suke, kuma da alama Arsenal ɗin haƙuri kawai za su ci gaba da yi da irin waɗannan ƙananan ƙananan kofuna. Bayani na gaskiya shine yanzu a gasar ajin Premier ma akwai sauran rikici, saboda in ka bincika zaka ga tazaran maki 9 ne tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, kuma akwai ƙarin wasa da yake a hannun City yanzu haka da kuma tunkarar juna da za su yi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan wata na Afrilu da muke ciki. Ina ga makon wasanni na can gaba ne ba wannan mai zuwan ba. Dan wannan mai zuwan City za ta buga da Chelsea ne, sai makon can gaba za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga shirin Pep a wannan lokacin ma, mu ga menene ba'asin da ya zo da shi ko shakka babu. La'akari da cewa Pep ne kamar yanzu ya gano ainihin lissafin yadda yake tafiya.
Ake kuma doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Yanzu an fidda jadawali na jerin ƙungiyoyi da za su murzale da a wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta tunkari Southampton a filin wasa na Wembley, yayin da Chelsea za su buga da Leeds United bayan Leeds ta doke West Ham United a wannan gasa na cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wacce Manchester City ta kore ta a gasar cin kofin FA. Bayanai sun tabbatar da cewa daga alƙalumar ƙididdiga yanzu haka Liverpool ta yi rashin nasara a wasanni 15 a wannan kakar wasan yanzu haka a dukkan gasanni, wanda ya kasance shine kaka da suka fi rashin nasara mafi yawa tun kakar 2014 zuwa 2015, lokacin mai horaswa Brendan Rodgers ya yi rashin nasara a wasanni 18 a cikin sansanin Liverpool. Ganin gaskiya shine ƙarshen Arne Slot ya zo, koransa ya kamata a yi wallahi. Ya kamata a kore shi ne kawai in ga maka a huta. A sallame shi kawai ko za ga an zauna lafiya in ya tafi. Ga su mai horaswa Xabi Alonso na a kasuwa kawai a je aka tun da shi ne wanda ya san ainihin menene ma horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, saboda ya taka wannan ƙungiya wasa. Sai dai yanzu mu karkare ta a sansanin Manchester United kawai a daidai wannan lokaci. Ryan Giggs, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kuma ɗan wasan da har yanzu babu wanda ya kai shi ba da tallafin zira ƙwallo a tarihin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ya ba da ba'asinsa kan mai horaswa Michael Carrick na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Yace abu mafi muhimmanci a ƙwallo shine sakamako, kuma Carrick yana kawo wannan sakamakon yanzu haka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Yace shi ba zai iya ganin wani mai horaswa ma a gaban Michael Carrick ba yanzu haka wanda ya dace karɓa aikin horas da wannan ƙungiya, a cewar Ryan Giggs, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kasa akwai lokacin da aka kai wani mataki, ina ga baya da aka sallami David Moyes ne kafin zuwar mai horaswa Louis van Gaal a cikin sansanin Manchester United, Carrick ko in ce Ryan Giggs ya riƙe wani gurbi na coach player. Billahi shi ne mai horaswa kuma shi ɗan wasa ne. In ta yi tsami kawai sai ya cire riga in gaya maka kawai ya sa gajeren wando ya shiga fili sai a je zuwa. In tana tafiya kuma sai ya tsaya bakin layi kawai a fara yana mai horaswa, in wasa ta yi wasa sai ya toɓe kawai shi ma sai ya faɗa sai a ci gaba da taka wasa tare da shi. Ba an yi ruɗu a sansanin manyan iri-iri kala-kala ba, billahi lazi na ga maka. To shi Ryan Giggs ba a san sa kenan kan al'amarin horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. In har kana goyon bayan Carrick, ban ga laifinka ba, yayi ƙoƙari. Amma ko manya da ya zo muka tafka muhawaran da shi, tambaya ɗaya ne masa. Na gane cewar da tuntuni ma ban bari mun yi ta wannan dogon jawabin da shi ba gabaki ɗaya. Nake masa yanzu idan aka ajiye masa Michael Carrick, in na masa bayani sosai akan Julian Nagelsmann a wannan lokacin, dan na fara cewar dama na fara yadda da mai horaswa Julian Nagelsmann da ana iya bashi wannan aiki kuma aga abin da ake buƙata a cikin sansanin Manchester United. Nake masa yanzu idan aka ajiye maka Nagelsmann, aka ajiye maka Michael Carrick, ya kake ganin abin zai kasance? Wa za ka zaɓa? Manya shi da kansa yake min Nagelsmann zai ɗauka. Nace to ya magana ya ƙare. Magana ya to mu ai abin da muke so dama a gane kenan 100%. Billahi lazi. Saboda Carrick na ga maka in dai har kuka bashi wannan aikin a mataki na farko, da gaske ba maganin wasa ba, kuskure ne. Kun gudu daga Ruben Amorim saboda baya baku nasara, kun sake kawo wani mai horaswa da baku da tabbacin ina zai ɗauki ƙungiyar ma ya kai ta yanzu. Aƙalla shi Amorim yana da nasa hanyoyin, yana da nasa lissafin, ya san menene nazarinsa, ya san abin da yake ƙoƙarin yi. Amma kuka ba Carrick wannan ƙungiyar, a radu kun shiga cikin duhu ina ga maka. Dan shi kansa Carrick ɗin bai ma san menene zai da wannan tawaga ba tukuna tun daga mintin farko. Kamar da yanzu suna buga wasa ɗaya a mako. Allah ba maganin wasa ba. Rabon Man U da ƙwallo tun ranar 20 ga watan Maris. Ba za su buga wasa ba ina ga sai 13 ga watan Afrilu. Hutun kwana ɗaya kwana 24. To irin haka kana tunanin yanzu Fernandes in ka zo buga wasa ba zai ci uban mutane ba? Astaghfirullah, billahi allazi sai inda ƙarfin sa ya ƙare. Dole ne warware aiki kawai. Saboda irin su Fernandes mayun ball ne ina ga maka. Kana gani wasan sada zumunta ya je Portugal ɗin nan karansa da ƙasar Amurka. Warau yadda ka san yana buga wani gasar cin kofin duniya ina ga maka. Sake jiki kawai kina ball saboda akwai ƙwallo a jikinsa, bashi da ake bin sa da yawa wanda yake so ya biya. Shine bayani. Amma abu mai kyau shine ɗan wasan ƙungiyar ta Manchester United su kansu ba jin daɗin yadda abubuwa suke tafiya suke ba. Nace to sai ku zage damtse, abin ba ma wahala. Sai ku ɗaura ɗamara na mayar da martani, ku dage a kakan wasan da ake shirin shiga, ku samu tikitin gasar cin kofin zakaru. Bayan nan ku daɗe a gasar cin kofin FA da gasar cin kofin Carabao, ya zama da cewar kun ba kanku aiki ta hanyar da ya dace. Yanzu Sir Jim Ratcliffe, mamallakin harkar ƙwallon ƙafa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, shine mutumin da ya fito ya ba da ba'asin cewar yana fatar a kasuwar musanyar ɗan wasa Man U za ta cefanar da 'yan wasan da za ta ci ribar fam miliyan 100. Ne sosai ma kuwa.
Ana tsammanin 'yan ƙwallo ɗaya har mutum takwas su yi adabo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a wannan lokacin. 'Yan wasa irin su Manuel Ugarte za su tafi, Marcus Rashford, Jadon Sancho, Rasmus Højlund duk za su yi adabo da ƙungiyar, da wato ɗan wasa Carlos Casemiro, wanda duk da wannan shi tafiya zai a karan kansa, ba wai cefanar da shi za a yi ba a daidai wannan lokaci, ko shakka babu. Sosai ma kuwa na ga Ugarte, Rasmus Højlund, ɗan wasa Marcus Rashford, Jadon Sancho, sai waye ne kuma? Sai waye ne kuma? Sai waye ne kuma zai tafi? Sai waye ne kuma zai tafi? Ma Andre Onana shi ma tabbas lokacin sa ya kamata a ce ya ƙare, sun san yadda za su yi da shi, saboda yanzu ma ba ƙungiyar ke taka wasa ba. To duk dai suna nan, duk dai suna nan a daidai wannan lokaci. Yanzu gashi an bayyana cewa ƙungiyoyi daga nahiyar Turai sun fara nuna sha'awarsu na ɗaukar ɗan wasa wato Bruno Fernandes a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Tunda an bayyana cewa a cikin yarjejeniyar Fernandes yana da kuɗin fansa euro miliyan 55 ga duk ƙungiyar da take buƙatar sayansa ta zo ta biya wannan kuɗin. Da ce to fa za a ɓallo rikici kenan. Fernandes euro miliyan 55, ai duk wanda ya saye shi zai ci riba. Ina gaya maka, United ɗin da yanzu a tsakiyar fili an bayyana cewar farashin Sandro Tonali ya yi mata tsada, tana ganin cewar ba za ta iya biyan wannan kuɗi ba. Don haka lissafin daga baki ɗaya akalarsa ya sauya, inda ya koma kan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, Adam Wharton. Ya ce to in ka sayi Wharton ko ka sayi ɗan ball, matsalolinka kashi 100% sun ƙare. Ina gaya maka, wallahi tallahi za ka samu sauƙi a tsakiyar filin nan. Ka sayi ɗan ball. Na gaya maka Wharton yana burge ni. Yasa nake maka Man U saye shi, Madrid su saye shi, Liverpool su saye shi, duk wanda suka saye shi kashi 80, 75 zuwa 80 na matsalolinka sun ƙare. Ba maganin wasa ba. A daidai wannan lokaci ne ka ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.